Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da kasancewa cikin shirin labaran Kannywood daga nan tashar Hausa Post TV. To fa, labari yanzu yanzu na ya fita. Fitaccen jarumi wanda aka fi sani da Lilin Baba, wanda suka sha dabi da shuɗewar mai gidansa wato Adam A. Zango. Mutane sun fara zargin sa akan abin da fitacciyar jarumar da ita ma ta bijirewa mai gidan nata Adam A. Zango, wacce aka fi sani da Ummi Rahab. An fara zargin sa da abin da yake mata, shi yasa ta tafi. Inda mutane suke cewa tabbas sai dai ya iskanci da ita ya rabu da ita, amma sai dai kashi ba haka ba ne ba. Lilin Baba ya ƙara da cewa 'yan adawa ne suka fito fili suke nuna wa duniya ƙuru-ƙuru, amma ba haka ba ne ba. Saboda dan an ga sun ɓaci, sun samu matsala da mai gidan nasa shikenan, don kuma ita ma yarinya sun samu matsala ta zo gurinsa domin su ci gaba da harkar su ta fim domin su rufa juna asiri. Shi ne mutane suke kallon musu daban, amma ya nuna duniya ba haka ba ne ba. Amma ta wani ɓarin mutane sun ce yarinyar ta zo ne domin kuɗi. Saboda babu abin da zai kawo ta in ba kuɗi ba. Saboda an yi ikirarin cewa fitaccen jarumi wanda aka fi sani da Lilin Baba, wanda yake yin waƙa, an ce yana da maƙudan kuɗaɗe. Shi yasa jarumar ta yo marmaza marmaza ta matso gurinsa domin ita ma ta ci nata rabon. Amma ba don Allah suke tare ba ko kuma wani abun. An ce don kuɗi ta zo, amma shi jarumin bai nuna mata hakan ba, sun ci gaba da rayuwarsu, suna harkar su ta fim domin su rufa wa juna asiri. Sai dai mutane ne suke zargin hakan, amma ya nuna wa duniya ba haka ba ne ba. Shi yana zaune ne da ita domin Allah, kawai dai harka ce ta fim. Amma shi ba wai rigima ba ce ba, saboda har aka gama rigima an ce jarumin bai saka baki ba tsakaninta da mai gidan nata, inda ta bijirewa mai gidan nata sakamakon ya saka ta abu ta ƙi, ko kuma in ya ce abu ta yi ba za ta yi ba. Shi kuma ya ƙara da cewa in dai mutum zai yi abu, zai sa mutum ya abu ya ƙi, to tabbas za su rabu, kowa zai kama gabansa. Kar ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryenmu. Mun gode.